Masu kallon mu a gidan talabijin na Politics and Business daga nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. To a yau ma Allah da ikonsa mun zo lokacin da za mu gabatar muku da wannan shiri kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin, zan so in muku albishir cewa akwai waɗanda suka shigo majalisar a yau domin bayar da gudunmuwarsu. Da farko akwai Yusha'u Aliyu, wanda kun san ƙwararre ne, ɗan gwagwarmaya ne, ɗan ƙungiyar ƙwadago ne, masanin tattalin arziki ne, gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai. Kuma ma duk da duk da ƙare manomi ne, kuma mai sarrafa kayan amfanin gona ne. Ina jin ban yi kuskure ba.
To, mun gode, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Bayan Ashiru Yusha'u Aliyu sai kuma Abubakar Bello, shi kuma ɗan jarida ne mai leƙe-leƙen amma na labarai. Ko Malam Abubakar, kana leƙo?
Haka dai.
Mai farauta ne amma na labarai, ba wai na dabbobi ko na tsuntsaye ba. To muna maka marhabin ladai da shigowa wannan majalisa a daidai wannan lokaci.
To madalla, na gode sosai.
Yawa. To masu sauraron mu, kamar yadda muka bayyana, kun san cewa a kwanan nan ne aka yi bikin cika ƙasar nan shekaru 61 har 64 da samun mulkin kai. To a lokacin da yake gabatar da jawabinsa ga al'ummar ƙasar nan, Shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki wasu matakai. To kafin ma ta ɗauki matakai, ya ce a cewarsa suna sane fa da irin halin da al'ummar ƙasar nan suka shiga na matsalar rayuwa. Don haka ya ce gwamnatinsa a shirye take ɗauki wasu matakai waɗanda za su taimaka domin rage tsadar rayuwar. To a cikin ɗaya daga cikin matakan da ya fara ɗauka shine inda ya sanya hannu cewa an cire wasu haraji da ake sanyawa akan wasu kayayyaki, musamman ma na albarkatun man fetur irin su man diesel, gas da dai sauran wasu albarkatun man fetur, ke cewa an cire tallafi ko kuma ce an cire haraji da ake karɓa a kansu. To shine muka ce bari mu tambayi Yusha'u Aliyu, a matsayinka na masanin tattalin arziki, ta yaya wannan talaka zai iya ji a jikin shi, wato ya gani a ƙas an ce da kare ana biki a gidansu?
To, a farko dai kafin talaka ya fahimci abin da ake ce ma cire harajin, wato su waɗanda suke damawa a cikin kasuwanci na gas ɗin, waɗannan su ne za su fara kuma Su ne za su fara fahimta da kuma fara ɗanɗana Amfanin abin wajen yin ayyukansu, ƙara faɗin ayyukansu, ƙara ɗaukan ma'aikata wajen aiki da kuma samar da kayayyakin cikin sauƙin farashi wanda zai taimaka ya rage raɗaɗin da mutanen ƙasan ke biya.
Za su fara fahimta? amfanin abin.
Idan ka ɗauki kwatsam a cire naira 200 a kan kilogram na gas wanda ake amfani da shi a gida, wannan 200 sai ka auna yawan mutanen da ke amfani da gas a ƙasan, waɗanda idan ka tattara bayanai za ka ga irin kuɗin da wannan 200 yake taruwa yake a hannun gwamnati, kuma yake fita a hannun talakawa, ya dawo hannun 'yan kasuwa, sannan ya koma hannun gwamnati. To irin waɗannan haraji a wasu abubuwa ne wanda shi shugaba yake karɓan shawarwari. Cikinmu akwai irin shawarwaran da mukan bayar na ƙoƙarin yadda za a rage waɗannan. To amma akwai abubuwa guda biyu da za mu kalla game da cire haraji. Shi harajin ya danganci inda aka cire shi da kuma waɗanda za a cire ma da kuma abin da za su yi da shi wannan cirewan da aka yi musu.
Ko zai amfane su.
Ko zai amfani. Bari in baka misali. Shugaban ƙasa ya cire haraji na shigo da duk kayayyakin da ya shafi harkokin gona.
To.
Eh, ƙwarai da gaske. Misali, harkokin abin da ya shafi abinci da gona, shine ma'ana import duty exemption wanda aka ba kamfanoni. Ni ina cikin wanda na bi na wani kamfani wanda ni ganau ne ba jiyau ba wajen cire wannan haraji wajen shigo kayayyakin da za a yi masana'antu da ya shafi harkokin gona.
To.
Kuma in zan faɗe shi dalla-dalla, shine akwai kamfanin da ke cashe shinkafa a Zaria wanda ake ce ma Hulhulde Rice.
Ni da kaina muka bi wannan a babban ma'aikata na kuɗi, kuma muka samo certificate wanda ya tabbatar da cewa an cire ma waɗannan kamfani biyan haraji na abin da suka shigo da shi domin faɗaɗa wannan masana'anta.
To ashe abin da gaske ne.
Shine nake gaya maka, wannan na bi shi.
To.
Na ga kuma inda yake da kurakurai, na ga inda yake da nasarori.
To.
Saboda haka in zan yi magana a kan shi, ina magana ne akan abin da na bi, na gani, zan kuma iya isarwa domin a ƙara kulawa.
Haka.
Ba mu je kan wannan ba. Amma tunda muna magana game da haraji wanda aka cire ma waɗannan, to su ma ba za su saɓa da abin da na gani a can ba da kuma abin da zai faru shi ma a irin wannan yanayi. Amma dai abu ne wanda muke kyautata tunanin cewa idan aka cire irin wannan haraji, to ya kamata farashin abin da ɗan Najeriya yake siya daga waɗannan abubuwan, farashin ya ragu, tunda an yi ragowan ne saboda ɗan Najeriya mai amfani da wannan abun ya samu alfanun raguwan kuɗi a hannunsa domin ya ci gaba da biyan wasu buƙatu wanda zai taimaka ma rayuwarsa da jin daɗin rayuwarsa da jin daɗin tattalin arzikin ƙasarsa.
Haka ne. To Abubakar Bello, ka ji yadda masanin tattalin arziki ya shimfiɗa, ban san kai yadda ka fahimci al'amarin ba, ganin cewa an daɗe dama ana wasu bayanai, amma kamar yadda ya bayyana cewa sai ga an yi shi ya ƙare a takarda. Amma kusan kamar a wannan, tun daga shi har shi yana ɗaya daga cikin wanda suka fara amfana, kuma na tabbatar ba shi kaɗai ba ne, da sauransu da dama. Da shinkafa ne ba kawai, akwai sauran ababe da aka, inda za a tambaye ka shawara yadda dai talaka zai fara ya ƙara samun sauƙi, me za ka ce?
To wato akan abubuwan da aka cire ma haraji, in duk ka duba daga gas, musamman na gas na girkin nan.
Misali.
Misali, kaga gas na girkin nan, ni a tunanina talakawa ba kowa ne yake da ƙarfi na amfani da shi ba. Ganin cewa idan aka ce talaka, yawanci suna kauyuka ne, suna yankunan karkara. Masu amfani da gas na girki yawanci suna cikin birane ne.
Ƙwarai kuwa.
In kuma ka samu mutum a kauye, sai dai mai hannu da shuni. To wannan ba abu ne wanda ni a fahimta na zai shafi talaka kai tsaye ba. Sai dai ya shafi wasu, ya rage ma wasu wahalallu.
Amma ka san a cikin biranen ma akwai talakawa da yawan gaske fa.
Akwai talakawa, amma sai ya kama dole. Yanzu ko a Abuja nan, ai cikin ƙwaryar Abuja talaka baya zama mai iyali kam. Idan ka duba yawancin talakawan da suke zama Abuja suna daidai, suna Dakuwa, suna gefen Mararaba ina.
Amma duka
Kuma yawanci idan ka zagaya za ga yawanci gawayi suke amfani da shi.
Eh, ƙwarai.
Yawanci gawayi, saboda gas na girki na yanzu haka keji ɗaya ana sayar da shi 1,200 ne. Idan za ka ɗauki keji 6 ka je, sai ka ba da 7,000 da wani abu sannan a cika maka. Sai dai kuma da wuya ne mai iyali wanda yake da yara 10 ka same shi kuma talaka yana amfani da gas. Gaskiya ba yi ba, saboda a yi girki da safe da shi, da rana da shi, da daddare da shi, ba iya ba.
Har an samu ci uku kenan. Na ɗauka shi an ce yanzu ɗaya ne ake ci a ɗaya.
Yawa. In ma an yi inda ake, saboda cikin talaka akwai manoma ai. Yanzu wasu manoma sun riga sun noma abun da za su ci.
Eh, akwai. Eh, ƙwarai.
Ko ba mutane da yawa bare,
Ai dama rashin tsaro ne, amma da yawa akwai talakawan da suke.
amma akwai talakawa da yawa da suke da abinci, sai dai ka ce ba su da miya.
Eh.
Amma dai gaya, shinkafa, masara, dawa suna da shi a gidansu.
Eh. Eh.
Sai dai ka ce shefe ne yadda za a kawo a yi ingredient a siya nama da mai.
Wai har ka tuna mana wani wai aka ce ƙauye garin sukari. Nace shi ma kai shi aka yi tun yana ɗan yaro.
Yawa, yawa, amma dai gaya,
Wai an ce a ƙauye akwai tuwo amma ba miya.
yawa, gaya dai akwai. To ni a fahimta na, in za a kawo wa talakan Najeriya sauƙi ne, musamman akan man fetur na shine ya shafi kowa da kowa.
Eh.
Man fetur in an ce za a cire mata haraji, idan aka cire haraji sai kuma a yi abun da ake kira enforcement. Enforcement akan dilolin mai da suke sarma mutane mai a gidajen mai, musamman na masu zaman kansu, IPMAN kenan. Sai a sa musu ido su rage litan man nasu. Kuma gwamnatin ɗin ma da karan kanta ta sama ɓangaren man fetur, saboda ɓangaren man fetur na in har mai nan bata sauko ba, to rayuwar talaka kuma ba zai ji daɗi ba.
Haka.
Koyaushe yana cikin ƙunci. Ko jiya na yi magana a nan, ina magana da wani abokina yana Gembu, yana gaya min, ya ce da mashin ya hau mashin yana yawo zai je ya sha mai a gidan mai ma ana sayar da mai lita ɗaya 1,800.
A can jihar Adamawa kenan?
A Taraba.
A Taraba.
In dai zai hau, in dai zai saya a black market sai 2,000 lita ɗaya. Gaya mini, ka saya lita 2 a 4,000, ina za ka je? Me za ka je ka yi? In kasuwanci za ka je, ai riban duka ya tafi a mai. In gona za ka je, riban da za ka samu a gonanka duka zai tafi a mai. Kuma mutanen da kuma yawanci yadda rayuwarmu yake a Afirka, ba ma samun abinci a gidajenmu sai mun fita. Sai ka fita ka je kamar kilomita 2, 3, wani ma har kilomita 10 kamin ya iso inda abincinsa yake. Man fetur na ya shafi rayuwar kowa da kowa, musamman talaka a Najeriya. To in dai za a cire mata haraji, to gwamnati kuma ta tabbata ta ɗauki wata matakai na gaggawa ta yadda za a yi farashin mai ɗin nan ya sauka, mai ya koma kamar 550 ko 450, ta yadda za ka iya ka cika motanka, ka buga motanka, ka je gona da lita 10, ka je ka dawo ba tare da ka wahala ba. Idan aka yi ma talaka haka, to zan ce an taimaki talaka, saboda a Najeriya in mutanen da suke da masu bukatan agajin gaggawa a yanzu shine talaka, shine rayuwar shi yana cikin haɗari. Wasu suna mutuwa a cikin yanayin da suka kinci kansu. Yanzu muna magana akan yunwa. Yunwan nan ya addabi mutane, kuma idan ka duba yunwan nan yadda ake ya shafi mutane watanni 4 da suka gabata, yanzu ya yi tsanani, ya fi haka. Idan mutane suna cin abinci sau uku a watanni 5 da suka wuce, yanzu sun koma sau biyu. Waɗanda suke ci sau biyu sun koma sau ɗaya. Yana ƙara mununa ne, yana ƙara
Don haka dai akwai buƙatar
akwai buƙatar a ɗauki mataki na gaggawa akan wannan abu. Kamar misali, kwanakin da shugaban ƙasan ya ce ya cire haraji akan kayakin abinci.
Shine wanda shi Yake magana.
Yawa. Yawa, kaga har yanzu abinci bai shigo Najeriya ta yadda talaka zai gane an cire haraji akan abincin nan, saboda har yanzu abincin bai sauka ba. Buhun da gwamnati take sayarwa mutane, wanda ake sayar ma ma'aikata, yanzu da aka ce har da yan talaka ma zai iya samu na 40,000 a 50 kg nan, wannan farashin ya yi tsanani in dai daga gwamnati zai zo. In kuma gwamnati zai yi tsakani da Allah, da gaske suke yi, ya kamata 50 kg na ya koma 20,000 ta da talaka zai iya saya. Kuma idan ka duba tun da
Ya iya noma wannan 50 kilo ɗin a 20,000?
Kuma idan ka duba tun da har yanzu ka ga shinkafar na bata wadata ba, to harajin na ni ban yarda an cire ba ma.
A'a, ga wani ya tabbatar maka
A'a, maganan haraji abu biyu ne.
To.
Na shigowa da kayan aikin abinci daban.
abinci, sarrafa su.
Shine hawan farko. Na biyu kuma cire haraji a kayayyakin abinci, wanda hawa na biyu kenan, wanda shi wannan ba a kai ga shi ba, saboda kafin ma ka shigo da abincin, ka fuskanci hukumar aikin gona na ƙasa, kafin ka koma hukumar kuɗi na ƙasa, kafin ka koma wajen custom.
Abubuwan suna hawa da yawa. To da yake mun dawo kanka, Malam Yusha'u Aliyu, kasa ya yi bayani cewa shi dai yana ganin cewa a fahimtarsa in har ana son talaka ya samu sauƙi, to abin fa dole sai an ɗauki wasu matakai, domin mafi yawancin mutane ko talakawa da suke zaune a kankara, in dai ba itace ba na girki, to gawayi ne suke amfani da shi. Shi kananzir da da can fil azal kafin zuwan Buhari talaka yake takama da shi, ya fi ƙarfin talakan, domin Buhari da ake ganin cewa talakawa suka zaɓe shi kuma yake ta sai ya zama to kananzir ɗin ma yana kanshin ɗan goma, har ya gama shekarun shi 8 talakan bai samu sauƙin kananzir ba. To gashi kuma yanzu kaman yadda kake bayani cewa waɗannan abubuwa in tsari ne wanda yake in ma za a ɗauka su kan ɗauki dogon lokaci kafin a cin masu. To amma ana so a ɗauki mataki, akan ce wai kukan ce masana wai akwai matakin da akan na farko, akwai wanda yake na tsaka tsaki, akwai kuma mai ɗaukan dogon lokaci. To in da za a tambaye ka a matsayinka na masanin tattalin arziki, wani irin mataki ne gwamnatin tarayya kamata ta ɗauka, musamman ma akan abubuwan da ya ce za a yi ma talaka? Wanne ne yake ya kamata a ɗauka wanda yake shine mafi a'ala ga talaka, wanda zai san lallai gwamnatin nan ta san halin da yake ciki?
To, shi dai talaka a yanzu Kamar yadda duk bayanai ya tabbatar, ba abin da ke damun shi kamar yunwa. Yunwa kuma maganinsa abinci. Abincin nan kuma in ba shi a samar da shi. Mun daɗe muna yaudaran kanmu, kuma mun tsaya akan koyarwa wanda ake ganin in an shigo da abinci to tamkar da an kashe ƙasa ne.
Eh, wai ana cewa su jama'an ƙasa ba za su samu daman Noma, ko kuwa sun noma kayan amfanin gona ba zai daraja ba.
noma ba. To abin da yake a bayyane A zahiri, farko ƙasa dole ta san yawan mutanenta.
A zahiri kenan. Ɗaya kenan.
Ƙasa dole ta san yawan buƙatuwan kowane irin nau'i na abinci wanda za a ci da wanda za a ije.
Haka.
Ƙasa dole ta san farashin da za a iya siyarwa ya daidai da aljihun talakawanta. Su kuma talakawa ya zama dole an sa ido akan inda ake sayar da waɗannan, akwai abubuwan da ke kula da abin da ake saida su, ba a ɓoye su. Na taɓa faɗa a wannan shirin. Duk ran da ka ce wai food security, wato tsaro na abinci, samar da abinci ne kawai kai noma, ka kuskure abin da ake nufi da gaba ɗayan shiri na wato food security. Abin da food security yake magana, farko ka san abin da za ka iya samarwa tukuna.
Shi kanshi ma da farko ma Sani kuma a ina ne za ka iya samar da shi.
Shi kanshi ka san. A ina za ka yi shi. Saboda ba za ka je ƙasar Saudiya ka ce musu sai sun noma masara ba.
Ashe ba za a ci ba.
Kaga ba za a ci ba.
Gaskiya ne.
Kaga ba za ka je Iceland ka ce musu sai sun noma gero ba.
Yawwa, ka ce
Saboda ka in ba su noma gero ba, ba za su yi amfani da gero ba.
To shi ma ba za su ci abinci ba kenan.
Shi ma ba za su ci abinci ba. Haka kuma ba za ka zo tsakiyan Maiduguri, tsakiyan Maiduguri ka ce sai sun noma abin da za su ci kuma ya ishe su ko kuma su kwanta da yunwa.
Ko ka ce Ko kuma sai sun shuka doya sun
So sun shuka. Ko kuma ka zo tsakiyan Abuja, tsakiyan Abuja ka ce dole sai kowa ya koma gona.
Ba zai yiwu ba.
Kaga ba zai yi ba ko? To kullum ƙasa ta san menene Take da ƙarfin yin shi, kuma a ina za ta same shi, kuma ya za ta same shi, kuma ya za a yi ta taimaka ma samuwan shi, kuma ya za ta taimaka ma siyan abu.
take buƙata.
Inda aka fi mu wayo, shugaba Mao na ƙasar China da ya fahimci wahalar da mutanen China suke bi, sai ya karkasa China kashi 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 kashi, ya kasa ta kashi shida. Wannan yankin ku samar da kaza, wannan yankin ku samar da kaza, wannan yankin ku samar da kaza. Duk abin da za ku samar ɗin nan, mu kuma ku samar ya ishe ku ku ci. Za mu samu muku da tallafi ku samar da shi, mu siyar da shi, mu samu muku sababbin kuɗaɗe.
To wato Da ake cewa babu cire tallafi akan abubuwan gona zai taimaka ma bunƙasan ayyukan gona, wannan ashe duk
Wato kullum in ana maganar tallafi, ka manta da gwamnati, ka kalli gidanka, kai a matsayin shugaban gidan, kana ba da tallafi a gidanka ko baka ba da?
To kamar ya nake ba da
Shi ne abin da ake, wato shi economics, household management, ana ɗaukan abin da aka fara a gida ne a mai da shi ƙasa.
Haka sai da tallafi za a rayu a iyali.
To duk wanda ka ji ya koma ya ce gida sai dai su noma abin da za su ci, kamar gidanka yanzu sai ka noma abin da za ka ci.
To akwai matsala. Akwai matsala.
Amma ba kaga wannan gwamnati za ta gaya maka. To kai kuma ka koma ka ga 'ya'yanka 'yan shekara 8 8 da 10 10 da 18 8, ka ce in ba ku yi noma ba to ku mutu. Za ka iya ma gidanka haka?
A, ba zai yiwu ba.
To in ba za ka yi ma gidanka ba, kan ka yi ma ƙasa haka.
Shikenan kuwa.
Ka gane ko?
A taƙaice.
Saboda shi wannan economics ɗin da kowa ke ihun shi, economios ne, household management. In kowa da gidan shi na zaune lafiya, kowa zai zauna lafiya a ƙasa.
Shikenan.
Ka gane ko?
Kwarai kuwa, in kowa na zaune lafiya a gidan shi cikin iyalinsa, To kowa zai zauna a ƙasa.
Kowa zai zauna. Saboda haka buƙatuwan da ake da su a ƙasan, a san buƙatuwan abincin kafin a hana shigo da shi. Kasan akwai mugunta a ce dole dole kar a shigo da abinci, za a karya manoma. Wannan ba ƙaramin ta'addanci ne ma tattalin arziki ba. Ka san dalili? Ƙasar da ta fi ka wayo, ta fi ka son jama'arta, ƙasar da ba su da talaka a yau da nake magana da kai a yanzu, ba talakan da bai iya cin abinci a China.
China ɗin nan duk da yawansu.
Kwarai.
Akwai abin da ake yin za in Bahaushe zai faɗi yawa sai ya ce ko kun kai yawan China da shinkafanta. Ka fahimta ko?
Eh.
Kaga ko yawa ya kai yawa da China da shinkafanta.
Yawa, ya ƙwarai kuwa.
To tana shigo da shinkafa cikin ƙasar China. China ɗin nan ta fi kowace ƙasa a faɗin duniya shigar da shinkafa da ake nomawa a wasu yankuna suke shigarwa.
Kuma Ban tare numfashinka ba, sai na ga cewa ta su kama manoman ƙasarmu an riga an dasa musu wannan a zuciya cewa in kuka bari kuka ba da goyon baya aka riƙa shigowa da abinci ko kun mutu. Ashe ba gaskiya ba ne.
Ƙarya ne. Abin da yake ƙarya shine tun ƙasan tun da ta samu 'yancin nan da ka faɗa 1960, ƙasan nan ana shigo mata da nau'ika na abinci, ita kuma tana fita da wasu abu da take samun sababbin kuɗi. Tun da Bature ya zo ƙasan, aka shirya ma ƙasan ta fitar da auduga. Kana da wajen gyara auduga ne a Zaria? Guda nawa kake da su a Zaria? Zazzau Ginnery da Funtuwa Ginnery da na Gusau. So daga duk audugar da aka noma, Bature ya shirya industrial revolution, ya kwashe audugar ya tafi da ita. Haka gyaɗar da duk ka noma aka yi dalatta a Kano, ba an noma ta ne domin a yi kulkuli ba, an noma ta ne a saida ma Bature ya tafi industrial revolution ɗin shi da ita.
Shine.
Haka duk kokon da ka gani a Bature ya kwashe je yi chocolate ya sayar a duniya, ya yi kayan tea, beverages ya siyar. Haka duk kwakwan majan da ka ganta, haka duk robar da aka fitar da ita a Najeriya. Ka gane ko? To a wancan lokaci gaba ɗaya arewa ma ba gonan masara da ta kai hekta 500 ba ta.
A wancan
Duk faɗin arewa wata masara ce ake nuna ta, sai shinkafa wanda ake ce mata buza gadi. Amma Bahaushe yana noma dawa da gero, ya kuma san sanda zai noma, ya san sanda zai girbe, ya kuma san wake, ya kuma san sauran kayan miya wanda yake noma. To waɗannan abubuwan inda da tsaro, ga dabbobinmu, ga waɗannan sababbin noma da aka ƙirƙiro a noma. To duka in ka ɗauki noman, a bakin ministan gona da ya sauka zamanin mulki na Muhammadu Buhari, Audu Ogbe, ya faɗa, ina wurin, ya fitar da kasida, na fitar da kasida, ya ce a cikin hekta miliyan 90 wanda zai iya nomuwa a Najeriya, Najeriya ba ta iya noma hekta sama da miliyan 5.
A cikin 90 nan?
A cikin 90 ɗin.
Duk 85 ɗin?
Duk 85 ɗin. Shi yasa idan ka tashi za ka ga gonaki, misali ka taso tun daga Abuja za ka Kano, sai ka gaya mu yawan gonakin da ka gani. Ka gane ko? Da kuma irin dajijjikan da ka wuce, da kuma inda ba su iya shigowa.
Wannan ma 'yan gonakin da zan gani kila na bakin hanya ne.
Na bakin hanya ne. To ana noman daga ciki. To da inda ake noman a ciki, an faso su, an raba su da gonakin. To wannan barazanar kaɗai ta isa ta haifar da ƙarancin abincin da ake buƙata, wanda kullum ake ihu cewa sai buƙata ya tarar da samarwa sannan farashi ya daidaita, abin da ake ce ma demand and supply.
Ba za su iya zama ba. Abinci.
Kafin ka samu abin da ke tsakiyarsu wanda ake ce ma equilibrium price, to kana neman ka samar da abin da ya fi ƙarfin bukatuwa kafin farashi ya sauka.
Haka. To Abubakar Bello, kafin mu je mu dan shakata, me za ka kara, musamman ma idan aka yi la'akari da su waɗannan matakai da gwamnatin tarayya ko gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take ɗauka domin kawo sauƙi? Da za a tambaye ka kai a naka garin, bayan wancan mataki da kace ya kamata a ɗauka na rage farashin albarkatun mai, me kake gani kuma baya ga albarkatun mai, me kake gani ya kamata a ɗauki mataki a kansu domin talaka da ya samu sauƙin rayuwa?
To abun da kamin su ɗauki matakin da ya kamata a karanci ƙasan tukunna. Kamar da ɗan uwana ya faɗa, ya kamata a san Najeriya, mabukata a Najeriya, talakawa waɗanda rashin abinci yake wahalar da su sun kai imani nawa ne. A samu gididdigansu, a samu yawansu, kuma a samu su yi studying ƙasan ɗin su gane me ya sa abinci a Najeriya baya isan 'yan Najeriya. Idan aka yi noma, ina ne abincin yake tafiya?
In ma har an yi noman kenan.
Eh, in ma har yi noma kenan. Kuma me yasa farashin abinci yake ƙara Hauhawa every day?
hauhawa?
Sai a yi study wannan, a fitar da report, sannan sai a zo a ɗauki mataki. Matakan da za su ɗauka, na ɗaya, Ya kamata shi shugaban ƙasa ya samu ƙwararru akan tattalin arzikin nan, saboda har yanzu masu sharhi da yawa suna faɗa Najeriya ana lacking economic expert a wannan gwamnati, waɗanda ya kamata suna ciki, saboda kuma matsalan siyasa ana ɗauko 'yan siyasa.
Yawwa, amma akwai ƙwararru, akwai masana, sai dai kila ba ba su dama ba ko?
A'a, abun da nake so, abun da nake nufi shine ana ɗaukan 'yan siyasa ana ba su mukamai da niyan ana biyan su wahalan da suka sha.
Yawwa, eh. Ok, ba wai don su.
Ba a ɗaukan ƙwararru waɗanda saboda ƙwararru masu basira, masu hangen nisa, waɗanda suka san turban ƙasan da inda ya kamata a tafiyar da ƙasan suna gefe, ba su zo kusa ba, kuma ba a so a kawo su kusa, saboda idan aka kawo su kusa bukatun sauran ba za su biya ba.
To,
Saboda a Afirka, shugabanci a Afirka inda ake yake wahalar da mutane, sai wasu sun wahala sannan wasu ji daɗi. Shi yasa ake ajiye ƙasan a tafiya ta ƙarya da yaudara.
to,
Idan aka fita aka gaya wa 'yan ƙasa gaskiya, ko kuma shugaban ƙasa ya faɗa gaskiya, ya ce ƙasar nan fa yadda take tafiya fa, ga abubuwan da na tarar, ga abubuwan da na tarar, ni fa baran iya ba. So yana gani faɗa hakan nan
Ya
kamar ya mai da kanshi baya, kamar ya kaskantar da kanshi.
ƙasƙantar da kansa.
Yawa, thank you. Kamar ya kaskantar da kanshi. Amma kuma idan ka duba a zahiri bai iya ba, ya fi ƙarfinsa, bai da ilimin ƙasan.
Haka.
Amma saboda siyasa da biyan bukatan wasu da kuɗaɗen da ya kashe ya hau, sai kawai ana tafiya haka, kuma ana tafiya akan ƙarya. Siyasa har yanzu ba a ɗauki hanyar gera ba. Duk maganganun da ya yi, duk maganganun da shugaban ƙasa yake gaya wa 'yan ƙasa yanzu ba sa yarda, saboda maganganun da ya gaya musu a baya har yanzu ba su ga ba su gansu a zahiri ba.
Su a zahiri ba. To ka
Kuma ya kamata in shugaban ƙasa ya yi magana, sai a fassara ma 'yan ƙasa maganan shi nan. Da ya yi magana, ni ɗan uwana ya yi magana akan ba wai abinci ne aka cire masa haraji ba, a'a, kayakin samar da abinci kamar taki, kamar magani kashe ƙwari, kamar waye waye.
A'a, ba ma wannan yake nufi ba. Su masu injina na sarrafa.
Ina zuwa, ina lissafa ne har da mechanized machines ɗin nan da injina da tractor da waye waye.
A'a, ina ga maka. Yawwa.
To kaga 'yan ƙasa da yawa sun ɗauka abinci ne aka cire mata.
A'a, akwai abincin kashi-kashi.
To ya kamata, eh, ina zuwa, ya kamata ko yaushe a dinga fita ana wayar da 'yan ƙasa, a gaya musu abu dalla-dalla, ba wai yawa ba wai a karanta abubuwa a paper kawai a bar mutane haka ba.
Farko, kashin farko shine na na'urori. Kashi na biyu yadda su gane. Eh. Haka ne.
Akwai laymen da yawa waɗanda idan baka fassara mishi daki-daki ba, ba zai iya fahimta ba.
A'a, ƙwarai wannan gaskiya magana kenan.
Yawa, saboda hakan gwamnati yana daga cikin nauyin da yake kan gwamnati, musamman ta dimokuraɗiyya, a fahimtar da 'yan ƙasa inda ƙasa take tafiya da kuma matakan da gwamnati take ɗaukawa in har ƙasa tana bukatan agajin gwamnati akan matsalan abubuwa. Ya kamata a samu ƙwararru. Banda ƙwararru, ko kwanaki na faɗa a nan, an gwamnati ana da wasu agencies da ake kira National Orientation Agency, su koma su koma kan aikinsu.
Masu wayar da kan jama'a.
Duk policy da program na gwamnati su dinga fida.
To, shi ma sai an ba su dama ai. Misali aikinsu ne in aka hana su, in aka in ba a ba su kuɗin da wuri fa, ko kuma wanda bai isa fa, ko lokacin da
Ana ba an ba ba suna da budget ba, suna da budget nasu ai. Suna samu, sai dai kawai wasu farasasa da wasu agency a Najeriya ba kowa ne yake aikinsa ba. Da kowa yana aikinsa da ba mu samu kanmu haka ba, saboda aikin gwamnati division of labor ne.
na san kwanakin baya da kai wannan magana ma kwanakin baya ko menene Consumer Protection suka je suna ba wai traders wata guda su sauko da kayayyaki.
To kaga ba su san aikinsu ba, ba su san aikinsu ba.
Sai ka ce na siyo abu kaza kuma ka je ka ce sai in karya farashin. Wai ni mai saida ma jama'a su saya abu ni ne ake ma bani wata guda.
Yawa ba.
Na rasa irin wannan rashin kan gado da rashin abin nan.
Kuma mai sayar
Ba ma wai mai yin sarrafa abin ba, ba dillalin da aka kamfani amince mishi bashi ba.
mai sayarwa.
A'a, wai sayarwa shine ake bashi wannan wata guda. Na rasa irin wannan manufar irin wannan al'amari. Ban sani ba kila nan gaba wani maudu'i ne wanda yake za mu tattauna kuma masanin tattalin arziki su shigo su yi mana fashin baki domin mu ƙara fahimta. Jama'a, a nan ya kamata mu ɗan dakata mu shakata mu sha ruwa kafin mu koma wasa, amma mun dawo ɗin ba wasan za mu koma ba. Aiki za mu koma domin muna da ma'aikatan a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida.
B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Yawwa, Professor Gali Ibrahim Sharif, kana tare da mu? To, kana tare da gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma batun da muke tattaunawa ko kuma za mu tauna yanzu mu fara da kai shine akan batun yaƙin nan da ke faruwa tsakanin Falasɗinu da Isra'ila, wato Falasɗinawa da Yahudawa. Sai muka fahimci cewa abin ya ƙara rincaɓewa, har ma ya ɗauki wani sabon salo, inda ƙasar Iran kwanan nan ta kai wani mummunan hari a ƙasar Isra'ila a Tel Aviv, kuma abin ya ɓannata ba ya yi munana sosai. Ko da yake idan ka dubi su ma Yahudawa, abin da suke ma Falasɗinawa shi ma tuni ya wuce mai sharrin ma ya kai ma halaka, domin ƙasashen duniya da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu. Kuma har ta kai ga yanzu haka babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi niyan ya kai ziyara zuwa Tel Aviv, amma su Yahuda sun ce a'a, atabau ba su yadda ma ya iso ba. To wannan ba yana nufin cewa ana ƙoƙarin a shiga yaƙin duniya na uku ba ne a duniya gaba ɗaya ta wannan abin da yake faruwa a Middle East, wato tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa wannan?
Yaƙin duniya na uku, Malam Abdullahi Barbai, an riga an fara shi. Mutane ne ba su gane ba, ba su fahimta ba.
To.
Idan ka duba yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu wanda aka yi a shekara ta 1914, wanda ya kare shekara ta 1918. Haka kuma da yaƙin duniya da aka fara na shekara ta 1939, wanda aka kare a shekara ta 1945. To abin da yake ya kamanta su shine ƙasashe suna haɗuwa tare su kirkiri ainihin ƙungiya ta ƙawance. A kaga wancan lokaci za ka ga cewa akwai ƙasar haɗakar Soviet da ta haɗe da ainihin ƙasar Sabiya. Banda nan kuma akwai ƙasar Austria-Hungary da ta haɗe da ƙasar Jamus. To a wannan lokaci akwai kuma wani rubutu da aka yi na yarjejeniya tsakanin ƙasar Faransa da haɗakar Soviet Ita kuma Faransa da kuma Ingila da ƙasar Ingila da kuma Japan. To wannan lokaci kaga abin da ya sa wannan rarrabuwa saboda kashe ainihin ɗan sarki da aka yi na ƙasar Austria. To haka kuma abin da ya zo yaƙin duniya na biyu. To yanzu ma za ka ga cewa akwai haɗaka kala-kala da aka yi a duniya, musamman ma za ka duba ka ga ƙasar Rasha ita tana tare da ƙasar Koriya ta Kudu, banda Koriya ta Kudu kuma za ka ga cewa tana tare da musamman ma ƙasar Sin tana tare da ƙasar Iran. Haka ita kuma ƙasar Ukraine tana tare da gabaki ɗaya ƙasashen NATO da kuma Amurka. To wannan yaƙi ne da shi ne ya fi kowane yaƙi daɗewa a duniya, yaƙi ne na danniya da kuma ainihin zama a kan ƙasa na mutane na al'ummar Falastinu, wanda kuma wanda ya ƙirƙiro wannan al'amari su ne Turawa, sannan kuma wanda suka ba Isra'ila goyon baya su ci gaba da wannan mamaye da ba kere a ƙasa ta Falastinu su ne ƙasar Amurka. To ƙasar Amurka duk siyasar da za a yi tana ainihin ƙarƙashin ainihin wani ce goyon baya na Yahudawa, wanda idan baka yadda da ainihin ƙasar Isra'ila ba ma kusan ba za ka ci zaɓe a ƙasar Amurka ba. Shi sa duk wanda ya taso zai ce yana mara wa Isra'ila baya ta ci gaba da ta'addancin da take a ƙasar Falastinu, sannan kuma da kewaye. To yaƙin duniya da suke faɗa maka an fara, ya faro tsakanin ainihin ƙasashen Turawa na NATO da ƙasar Rasha, wanda ƙasar Rasha ba za ta taɓa yarda cewa a ci ta da yaƙi ba, su ma kuma suna kunya a ce yau gashi Vladimir Putin ya ci ƙasashen NATO da yaƙi a Ukraine. To wannan abu shine muke gani, saboda ina ikirarin cewa faɗan Gaza ba zai taɓa gama shi ba face idan ainihin yaƙin Ukraine ya tsaya. Saboda idan kai la'akari da wani abu, duk lokacin da aka kai farmaki a ƙasar Ukraine, za ka ga ita ma cewa Isra'ila ta ƙara ainihin faɗaɗa kai farmaki a ƙasar Palestine. To yanzu gashi yaƙin ya ƙara faɗaɗa, ya shiga ƙasar Lebanon, sannan kuma a kan ko kuma ce sakamakon kashe Hassan Nasrallah shugaban Hezbollah da Ismail Haniyeh shugaban ainihin Hamas, kaga wani al'amari ya ƙara rincaɓewa wanda ya janyo tun ana danne ana dankufe Iran, kaga wannan dankwafewa ba za ta yi ba sai da ta kai farmakin da ba a taɓa kaiwa a ƙasar Isra'ila ba, wanda ya musu ainihin bace-bace na al'amura da kuma kayayyaki na yaƙi da jiragen yaƙin su sama da 20. Sannan kuma da yake ainihin kafafen watsa labarai na Yahudu sun maki har yanzu su fito su faɗi adadin ainihin dameji da wannan farmaki ya yi musu. Amma idan a wani wuri ne za ka ga ana ta faɗin haka har da ainihin ingizawa da ƙara ainihin in ce menene mai ko kuma
Ingiza mai kantu a cikin ruwa, a ƙara ingiza mai kantu cikin ruwa kenan.
Ba ma ingiza mai kantun ba, har da ainihin ƙari a kai labarai na ƙarya wanda ba a yi ba ma a ce sun yi. Amma da yake ƙasar Isra'ila aka kai wa farmaki wannan lokaci, sun ƙi ma su bayyana wani irin dameji da wani irin dameji wannan al'amari ya yi, face wasu ƙasashen su ne suke ɗauka suke bayyanawa a duniya. To yanzu haka halin da ake ciki, akwai ainihin sojoji na Hutu a na Huti, akwai sojoji na Iraki, yanzu haka suna nan su yi gangami suna tahowa ta Syria, suna so su shiga ƙasar Lebanon saboda sa ainihin taimaka su tallafawa ainihin Hezbollah cikin wannan yaƙi da suke tare da Isra'ila. To wannan al'amari ne wanda idan Isra'ila ta ci gaba da wannan yaƙi, dan duniya ba za su so su ainihin rufe baki ba, ko kuma su dan naɗa hannuwansu su ga an yi wa ƙasar Lebanon wannan ɓanna kamar yadda aka yi wa ainihin ɓangare na Gaza. Ta Turkiya, duk da yake dai ba ma ɗaukan maganar shugaban su Erdogan, ya ce ba zai yadda ya ga an yi wa Lebanon abin da aka yi wa Gaza ba. To kaga kenan akwai hasashen cewa akwai ƙasashen da za su yunkuro.
Wajen hana Isra'ila wannan kai wannan farmaki-farmaki, a yayin da Amurka tana iya ta shiga tsundum a cikin wannan al'amari, ta ce za ta hana duk wanda zai taimaka wajen kaiwa Isra'ila wannan hari. To yaƙin duniya kamar yadda aka sani, a mu namu nazarin an riga an fara shi, sai dai ba mu san ƙarshen shi ba, ba mu san yadda zai ƙare ba, sai dai addu'a Allah ya ainihin takaita ya kuma kawo mana ƙarshen shi ba tare da al'umma sun jikkata ba ko kuma an samu ainihin rashe-rashe na rayuka kamar yadda ake gani a sauran yakuna.
To, Professor Gali Ibrahim Sharif, ya kake ganin cewa wasu da suke da ra'ayin cewa ƙasashen Larabawa sun zamanto tamkar kiwon magen barira ne, ba cizo ba kama ɓera. Ka yarda da wannan hasashe da su wasu suke faɗin dangane da 'yan uwansu Larabawa Falasɗinawa da ake halaka a kullum?
Ciki ai kaga a shekara ta 1963, lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa, kusan dukkan su ƙasashen Larabawa sun shiga wannan yaƙi. A lokacin ne ma suka daina saidawa Amurka mai, saboda menene? Amurka ta ci gaba da ba ƙasar Isra'ila makamai. To inda a ce wannan lokaci za su yi irin wannan yunkuri, da Amurka tuni ta hana Isra'ila wannan yaƙi. To a halin da ake ciki, duk da cewa an samu ainihin dawowar alaƙa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Saudi Arabia, amma Iran ta yi ikirarin cewa muddin ƙasar Amurka ta taimaka wa ƙasar Isra'ila aka kai farmaki a matatun manta da ke Iran, to akwai ƙasashe biyar da Iran ta yi makin su cewa ita ma sai ta darkake matatu na man su da wasu ainihin wurare nasu da suke tutiya da shi. Na ɗaya shine ƙasar Saudi Arabia, na biyu ita ce ƙasar Bahrain, na uku ita ce ƙasar Azerbaijan, na huɗu ita ce ƙasar Kuwait, na biyar kuma shine ƙasar UAE, ma'ana United Arab Emirates. To menene ainihin hikimar haka? Hikimar haka shine ya zama gabaki ɗaya duniya babu wani fanni ko wani ɓangare da zai samu man fetur ta lalama. Saboda wannan ƙasashe su ne suka yi fice wajen samar da man fetur da iskar gas. To idan aka ce duka an ɓata musu matatai, kaga hakan zai sa farashin man fetur ya yi tashin goron zabi a duniya, sannan ƙasashen Turai da kuma Amurka su ma za su ji jiki, za su girgiza, duk da yake dai suna da ainihin reserve, in ce abubuwa na ko in ce man fetur da suka ɓoye wanda yana iya ishe su shekaru da dama. To amma duk da haka din, idan aka ce yau farashin mai ya yi tashin goron zabi, zai sa ainihin tattalin arziki musamman na Amurka da ƙawayenta da ake yaƙi tare da su ya girgiza da duniya gabaki ɗaya, wanda dole za a dawo a nemi Iran a yi sulhu ko kuma a zauna a tattauna yadda za a kawo ƙarshen wannan lamari. To tun kafin a kai haka ya kamata Amurka ta fahimci haka, amma ita Amurka so take ita ma wannan ɓangare na duniya, Gabas ta Tsakiya, ya ƙara ƙamari, komai ya ƙara ainihin rukucewa. Saboda menene? Ai ita Saudi Arabia da ƙasar Iran, Iran ta shiga ainihin wannan ƙungiya ta BRICS, inda ake ganin su ne za su kawo ƙarshen ainihin ƙarfi na tattalin arziki na ƙasar Amurka. Saboda menene? Yunkurin su shine su ainihin saukar da ainihin darajar dala, sannan su hana Amurka wannan ƙarfi da shugabanci na kuɗin duniya, wanda shi suke tutiya da shi kuma shi ke kawo musu ƙarfin arziki, a ƙarfin tattalin arziki nasu. To tana so duk wannan yaƙi ya ko ina duniya ta rugume, da zai sa da Rashan da Amurkan, ƙasashen su Indiya da ina ne duk ta rugume, saboda a daina ma bayanin BRICS, ballantana da za a yi a ainihin kawo ƙarshen ainihin girman dala da shugabancin Amurka a duniya.
To, Farfesa Gali Sharif Ibrahim na Jami'ar Abuja, muna godiya. Profesa, kana ji, muna godiya.
To muna godiya, Malam Abdullahi Barbe.
To, madalla, madalla. To, jama'a, kun dai ji yadda ya mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi wannan rigima da ake yi na tsakanin
Isra'ila.
Isra'ila da Falasɗinu. Kuma ga dukkan alamu Akwai wani abu da na san kuka fahimta dangane da bayanin da yake yi akan wannan al'amari da ya shafi rigimun da yake faruwa tsakanin Falasɗinu da Yahudawa ko Falasɗinawa da Yahudawa. Kuma ga duka alamu kun je ji kuma yadda ya fashin baki dangane da irin rigingimun. A cewarsa ma an soma yaƙin duniya na uku a fahimtarsa. Kuma ya ce su ƙasashen Larabawa sun zama lallai tamkar, ya yarda cewa lallai sun zama magen barira, ba cizo babu kama bera. To ba san amfanin ko kuma magen lami ne, ba cizo ba kama bera, duk dai yadda ka faɗa dai. Malam Yushau Aliyu, kana bibiyan abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya ɗin nan. Ya zuwa yanzu dangane da wannan bayani da ya yi, za ka iya sharhi akan batutuwan da ya yi?
To sharhi na farko zai fara ne daga ko an fara yaƙin duniya na uku ko ba a fara ba. Za mu kalli Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda bayan yaƙin duniya na biyu lokacin ƙasashe suka zauna aka samar da ita. To ita wannan hukuma ko kuma majalisi na ɗinkin duniya, a farko ya gaza a abubuwan da suka fito na ɗinke ɓarakar da ke duniya. Saboda abin da babban majalisar zai ƙaddamar wanda ya ja wannan fitintunu shine ita wannan majalisa ta amince ƙasar Falasɗinu a ɗaga tutanta a matsayin ƙasa, sannan ƙasashen duniya su aminta su kai wakilansu wannan ƙasa.
Mai cikakken 'yanci.
To ba a samu haka ba, kuma yaƙi ya ɓarke. To yaƙin da ke ƙasa a yanzu yaƙi ne wanda zai taɓarɓara doron ƙasa fiye da kowane lokaci a tarihin ɗan adam. Ganin inda Isra'ila ta yi raga-raga da Gaza. Idan ka ɗauki faɗin Gaza ɗin nan da yawan jama'ar da ke Gaza da irin wutar da aka saukan ma Gaza, kai ka san an fara wani mummunan yaƙi wanda ko farkon yaƙin duniya ba a yi magari irin wannan bidiri da aka yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan birni da ake kira Tel Aviv wanda ke cikin ƙasar Isra'ila wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar da ita. To ashe wannan fitinar Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta kasa hana shi. Saboda a yanzu tun da aka yi yaƙin duniya ba a yi amfani da ballistic missiles kamar yadda Iran ta yi a cikin awa 24 ba. Saboda haka lallai an fara yaƙi wanda zai ɗauki huskoki da dama, amma tun kafin wannan ni an yi hira da ni a wata kafa ko a wasu kafafe sanda aka fara yaƙin Ukraine da ƙasar Rasha, ko an fara yaƙin duniya na uku, na ce yaƙin duniya na uku ba a fara shi ba. Abin da zai tabbatar da yaƙin duniya na uku ya zo kan yaƙi shine a fara amfani da makaman nukiliya. A ƙasar Ukraine, Rasha ta ƙwace Zaratol, wannan garin da yake babba mai nukiliya na ƙasar Ukraine. To waɗannan yaƙoƙi da suka taso, babban abin da duniya take fuskantar barazana shine amfani da miyagun makamai masu dogon zango wanda ake kiransu intercontinental ballistic missile. Manya-manyan waɗanda suka yi yaƙin duniya na farko da na biyu, waɗannan jami'an ƙasashen har yanzu ba su fito ƙarara cikin yaƙin ba.
To a ina lokaci ya kawo jiki. Ina jin za ka yi masu kallon mu alƙawari. Za ka dawo ka ɗora akan wanda muka tsaya. Abubakar Bello, kai kuma ɗan taɓo kaɗan daga cikin irin gazawan da ƙasashen Larabawa suka yi.
Wato Zan fara da maganan da wannan professor ya yi. Wato professor na ya yi wani maganan da ya ɗauki hankali na akan An fara yaƙin duniya na uku.
Eh.
So ni ina ganin yaƙin duniya na uku alamansa ne aka fara. Mun fara ganin alama fa za a iya shiga yaƙin duniya na uku. Kuma alaman shine a lokacin da ake kai hare-hare a Gaza, irin mutanen da ake kashewa, za ka ga irin yadda har asibiti ana kai, an kai hari asibiti.
Arewa kenan.
Za ka ga yara ƙanƙanana wanda aka haife su kwana 2, kwana 3 suna mutuwa da bama-bamai a jikinsu. Daga ganin wannan ka tabbata duniya ba za ta wanye lafiya ba.
To bari mu dan dakata da kai kanan, kai ma za ka yi masu kallon mu alkawari za ka dawo ka ɗora inda ka tsaya, don masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da dukkan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin, musamman ma dai shi Yusha'u Aliyu, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba, kuma kayi alkawari za ka dawo ka ci gaba.
In Allah ya yarda.
To Abubakar Bello, kai ma kayi alkawari, muna godiya, muna fata Allah ya baka ikon cika alkawarin.
Insha Allah. Insha
Da shi kan shi bakon da muka kira ta wayan tarho, wato Professor Gali Sharif Ibrahim na Jami'ar Abuja, duk muna godiya. Kuma a nan za mu dakata da wannan shiri a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwarsu, musamman ma dai hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ni Abdullahi Umar Barbai da na gabatar nake cewa sai wani jikon.